Alright. So idan kuka duba a title ɗin wannan bidiyon, za ku ga "How to master trading as a beginner in 2024". So wannan bidiyon da kake kalla a yanzu yana ɗaya daga cikin bidiyon da zai taimaka ma rayuwanka a wannan shekaran. Idan muka duba, for now sauran like kusan 3 months ya rage mu fita daga wannan shekaran. So wannan 3 months ɗin nan, like ya kamata kusan kai focus akan rayuwanka, like ka zo koyi abin da zai taimaka ma rayuwanka. So in Allah ya dai, a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku iya trading in Allah ya yarda, da kuma hanyar da za ku fara making money da trading. So da muka duba for now a social media, most of the people suna confusing mutane akan like ana cewa maybe trading abu ne wanda like kafin ka koye shi maybe zai iya taking naka like shekara ɗaya ko shekara 2 ko shekara 3 kafin ka iya trading. Definitely za ka iya kaiwa wannan shekarun, amma idan baka samu mentor wanda zai ɗaura ka akan hanyar da ya dace ba. So idan baka samu mentor wanda zai ɗaura ka akan hanyar da ya dace ba, so definitely za ka kai wannan shekarun ko ma ka fi wannan shekarun. Amma muddin idan ka sami mentor wanda like ya san me yake yi, a cikin 3 months ma za ka iya trading. Definitely ne wannan. Like tunda mutum zai guiding naka ne akan roadmap wanda za ka fi, let's say from wannan timeline ɗin to wannan timeline ɗin to wannan timeline ɗin, like already akwai roadmap wanda mutum zai tsara maka. Trading ba wani abu ne wanda like zaka takura ma kanka wai sai ka iya komai. So most of the mutane yanzu idan suka shigo wannan industry na trading, za ku ga mutum yana takura ma kanshi, like mutum sai ya iya komai. Kuma like wannan industry ne wanda like za ku ga ana confusing mutane. Kamar yadda na gaya muku, za ku iya ganin yanzu sunan abu ɗaya, abu guda ɗaya ne, amma yana suna like sun fi kala 10. Already kun sani. So za ku ga ana ta confusing mutane, mutum ya rasa wanne ne ma ainihin abun. So wannan da sauransu. So wannan shi sa na gaya muku, idan za ka fara trading, idan baka sami mentor wanda zai ɗaura ka akan hanyar da ta dace ba, so gaskiya za ka daɗe kana wahala before ka iya trading. Anytime ina gaya muku, idan mutum zai fara trading, like maybe kana so kai mastering trading at 3 months, hanyar da ya kamata ka bi na farko, like level 1, shine ka je kai mastering trading at least from beginner level, intermediate level and then advanced level. Month ɗin farko kenan. And then month kuma na biyu, like at least ka zo ka building edge naka, like ma'ana wancan abin da ka koya a month ɗin farko, ka zo kai adding nasa a waje ɗaya, wanda ka zo kai building edge naka, like maybe from strategy naka guda ɗaya wanda kai back testing kaga at least yana baka 50% win rate, and then like maybe risk management naka wanda zaka dinga amfani da shi, sannan kuma like maybe psychology naka. Wayannan abubuwan guda uku suna abubuwan da za su taimaka maka a trading. Wayannan abubuwan suna abubuwan da za su taimaka maka a trading. Kowane strategy kake da shi, idan dai wannan strategy ma yana baka 50% win rate, sai normal ka daina ɓata maka kanka lokaci sai ka kuma koyan wani sabon strategy. Kowane strategy yana aiki, kuma kowane kalan strategy kake da shi, idan dai baka da good risk management, baka da good mindset, ba za ka taɓa making ko sisi a wannan market ba. So wannan shine abin da ya kamata ku sani. Kamar yadda muka sani, for now like trading zai baka kusan abubuwa guda uku. Na farko, like trading zai baka time freedom. Definitely ba wani business da ya kai trading. Like business ne wanda za ka yi shi a lokacin da ka ga dama. Ka ga dama ka yi shi da safe, ka ga dama ka yi shi like maybe da rana, ka ga dama ka yi da daddare. Kuma trading ba zai hana ka ba like zuwa makaranta, trading kuma ba zai hana ka wani personal aikin ka da kake yi ba. Trading duka ba zai hana ka wannan abubuwan ba. Sannan na biyu, idan muka duba, trading zai baka location freedom. Ko ina kake so ka je a wannan duniyan, idan dai kana da laptop ko smartphone, za ka je kuma za ka dinga trading naka like ba tare da wai lalle sai ka dawo inda kake ba. Like daga smartphone naka sai laptop naka za ka dinga amfani da shi wajen yin trading. And then number three, the last one, shine trading zai baka financial freedom. Already kun sani wannan, ko ban gaya muku ba kun riga da kun sani. Ana samun kuɗi like da trading, ana samun kuɗi da trading, ana samun kuɗi da trading. Amma sai dai idan muka duba 100% traders, 100% traders, mutanen da suke making money da wannan market nan, maybe har da wanda suke zuwa suna muku ƙarya da sauransu, mutanen da suke making money a wannan market a 100% ba su wuce like maybe 5 ba. Almost 95 suna rasa kuɗi ne a wannan market ɗin. Wasu ma za su samu kuɗin and then kuma za su rasa. Ku sani, a wannan market rasa kuɗin da ake yafi kuɗin da ake samu. So kai ma abin da zaka like ka daure ka duba me problem naka ka iya shi shine ka san me main matsalanka and then ka zo kai solving wannan matsalan. Maybe kai ma ka shiga cikin maybe wannan 5% ɗin wanda suke making money. So in Allah ya dai, a wannan bidiyon like zan yi guiding naku ne step by step hanyar da za ku zama like profitable traders maybe a wannan shekaran. Like kusan sauran 3 months ne rage wannan shekaran ya ƙare.
Already akwai wanda yanzu yana nan ya kai shekara 3 yana trading, bai taɓa samun ko sisi ba. Akwai wanda yana nan abin da ya sani kawai a trading account na shine deposit, like bai ma san ma me ma withdraw ma, bai ma taɓa zuwa wajen yin withdraw ba, sai dai ya je maybe ya je ya aikin shi, ya nemo kuɗi ya zo ya sa, and then kuɗin kuma definitely za su tafi. Already mutum yana ta yin haka. Duk wani abu da kana ta yin haka, kaga like kawai maybe zaka iya haƙura da abin idan dai ka san ba za ka tsaya ka duba me matsalan ka ba ka gyara. So kamar yadda na gaya muku, insha Allah wannan bidiyo idan muka duba daga nan za ku gani gashi nan, "How to master trading as a beginner in 2024". So wannan shine abin da zan muku bayani, like zan nuna muku steps ɗin da ya kamata like ku following. Already na muku bayani wannan, na ce muku idan kana so ka iya trading maybe a 3 months, na ga muku wannan timeline ɗin. So yanzu Allah yadda abin da za mu direct, za mu shiga cikin Trading View. Idan muka shiga cikin Trading View, za mu fara daga setting na cikin Trading View, and then zan muku bayani akan duka wa'annan financial market da muke da su, like kusan guda biyar, zan muku bayani akan su. Sannan a cikin wannan financial market din zaka iya trading a kowanne, kowace idan dai ka tsaya kai mastering, zaka iya trading naka kuma zaka yi making money naka. So and then kuma in Allah ya yarda, a ƙarshen wannan bidiyon, idan ka tsaya ka kalla a ƙarshe, zan nuna muku the best trading strategy wanda zaka dinga amfani da shi, wanda definitely idan zaka dinga amfani da wannan strategy, like zaka fara making money da trading, like muddin ka yi building edge naka. So wannan shine abin da zan muku bayani for now. So kar ku manta ku danna mun subscribe. Already kun san wannan channel din ina nuna muku like different ways da ake making money online. Like for now na yi focus akan trading saboda duk yawanci kusan abubuwan online nan, trading ne abin da ya fi kowane abu wahala. Already kun sani ina yin dropshipping, affiliate marketing, so like maybe abubuwan investing ne and trading, already duka ina yi. So amma for now abin da ya sa ɗan yi focusing, like domin ina so like na koya muku trading. Mostly za ku ga ana cutan mutane, ana cutan mutane, ana cutan mutane. So kuma like mutane sun fi son trading saboda duka abubuwan online nan babu wani abu da ya kai trading daɗi gaskiya. So mutane sun fi son trading, shi sa for now ko ga na ɗan yi focusing domin na guiding naku akan like trading. Already ina video sosai. So abin da za ku yi ka kuma kawai shine ku danna mun subscribe a wannan channel ɗin. Idan ka danna mun subscribe, anytime idan ni uploading sabon video za ka dinga gani. Sannan kai clicking notification bell. Sannan like duk videos ɗin da na yi, maybe ku dinga taimakawa kuna danna mun likes a wannan videos ɗin, domin idan kuna danna mun likes ne, like YouTube za su dinga pushing wannan bidiyon, maybe wasu ma da yawa za su gani. Idan muka duba like maybe yanzu a society namu kusan arewa, like babu wani YouTube ma like da take koyar da trading haka da sauransu. So babu, wannan channel ɗin ne kawai wanda za ka shigo za ka samu videos sosai like daban-daban na trading. So ku taimaka ku dinga subscribe and then ku dinga danna like a wannan bidiyon. Sannan akwai full course da na yi akan trading. Full course ne, kusan wannan course ne wanda kuke zuwa ku je ku ba da like maybe 200,000 ko 300,000 a academy a koya muku. Ko da academy ma ba a koya muku shi, maybe duk wani wanda ya taɓa zuwa je register academy already ko riga da kun sani. Idan kuka duba wannan channel ɗin, kuka je kan like kuka shiga home page ɗin wannan channel ɗin, za ku ga inda aka ce playlist. Idan kuka je kuka yi clicking playlist, a wannan playlist na yi videos da dama, videos da suka shafi like different different trading strategy, from like pure price action, SMC or ICT, supply and demand, support and resistance, like trend line, na yi videos wannan. So abin da za ku yi duka wannan strategy, ba lallai sai ka je ka kalle su duka ba. Kawai kai selecting one trading strategy, maybe kai za ka yi mastering, and then kuma na muku bayani akan trading maybe tun daga beginner level haka da sauransu. So wannan shine abin da ya kamata ku je ku yi. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, mutane da dama suna tambaya na akan like wani broker nake amfani da shi maybe wajen yin trading indices. Like kamar yadda kuka sani, indices suna nan, su ne S&P and Nasdaq da kuma US 30. And then kuma akwai like indices wanda ake trading nasu based on future contract, like shine ake ce mai ES and NQ. So wannan zan muku bayanin su in Allah ya da wani broker nake amfani wajen yin trading maybe ES and NQ, like futures kenan. So amma for now a indices ina amfani da wannan broker ne kamar yadda kuke gani, za ku ganta BTC Dana, like kamar yadda kuke gani. Wannan BTC Dana ɗin nan like yana ɗaya daga cikin the best like broker wanda za ka iya amfani da shi for now idan kana so ka dinga yin trading indices, maybe S&P, Nasdaq and US 30. Already kun sani wa'annan like asset ne wanda suna daɗin trading. Na muku bayani akan menene su. So amma maybe idan mun shiga cikin wannan bidiyon zan ƙara muku bayani akan me su. So za ku iya amfani da wannan broker. Idan kuka duba ƙasan wannan bidiyon wajen description, already akwai link na wannan broker like a ciki. Idan kuka yi downloading, za ku fara amfani da ita, za ku create account and then ku je ku KYC. So sannan kuma akwai application nasu za ku iya amfani da shi. Idan kuka duba ƙasan wannan bidiyon wajen description, already za ku samu link na wannan broker. So for now idan muka duba, like yanzu mun shigo cikin Trading View. So Trading View shine like the best charting platform wanda za ka dinga amfani da shi wajen yin trading.
Normal kun sani idan kana so like ka zama trader, akwai maybe kalan tools da kake bukata, maybe application application da kuma website website. Like number one, kamar yadda kuka sani, mutum yana yin Trading View. Trading View shine wannan application din wanda a cikin zaka dinga analyzing market. So dole sai kana ma Trading View before ka fara like trading. Number one kenan. And then number two, zaka iya amfani maybe da like MT4 and MT5 a matsayin wannan su ne like trading platform naka, ma'ana anan ne aka dinga execute na trading, anan ne zaka dinga yin buy and selling. So su ma ka yi zuwa ka je kai downloading nasu. Sannan kuma like maybe akwai like Forex Factory, shi ma zaka dinga shiga cikin shi kana duba news da kuma event event da za a yi da kuma economy. Shi kuma website ne kawai zaka je like forexfactory.com. And then akwai kalan Baby Pips. Shi kuma Baby Pips like zaka dinga amfani da shi ne like kusan wajen lissafa maybe risk and reward naka. So duka wa'innan maybe za ku je ku yi downloading nasu. Akwai kuma wanda iya website ne kawai za ku dinga amfani da shi. Sannan kuma idan muka duba like akwai like maybe Bybit da kuma Binance, su ma za ka iya amfani da su like wajen trading crypto kawai. So wa'annan su ne like tools, ma'ana website website da application application wanda ya kamata a ce like kana da su before ka fara trading. And then kuma the next one, abin da dole daman shi kana shi ma kafin ma ka fara attempt yin trading, shine smartphone ko laptop. Smartphone ko laptop. The more kana smartphone naka a laptop naka, so normal time da zaka fara trading ya riga yi. So for now, idan muka duba yanzu, mun riga mun shigo cikin Trading View. So abu na farko zan fara explanation akan shi kamar yadda muke gani shine what is trading, like me trading. Already kun san me ake nufi da trading, amma bari dan ƙara muku like kamar like explanation akan trading. Already kun sani trading business ne, trading business ne. So kuma kun san me ake nufi da business. Bari ba ku like example akan like kalan physical business da muke yi. Let's assume yanzu kai ne ka je ka buɗe like shago. Da ka buɗe shago, like ka zo like ka zo ka ɗauka kuɗin ka kasa a cikin wannan shagon naka. So already wannan shagon naka mutane za su dinga zuwa like maybe zo su sai abu a wajenka. Idan suka zo suka sai abu, maybe za ka samu riba. Kai kuma wannan kuɗin da mutane suka zo suka sai abu, kai kuma like maybe kai ma za ka kwasa ka je kasuwa ka je ka siyo. Kai kuma za ka je ka siyo wannan kayan a low price and then ka zo ƙara adding nasu a cikin shagon ka. Sannan idan mutane suka zo suka siya, za ka ƙara riba, kai ma ka samu riba. So normal kawai abin da ake a trading like business ne, wanda wannan business ɗin abu biyu ne ake a ciki, ana yin buy and sell ne. Sannan kuma muna two type of traders ne a wannan market ɗin: muna da buyers, muna da sellers. Mutane biyu ne a cikin wa'innan kasuwan. A cikin wa'innan mutane biyun, bayan abin nan buyers and sellers, wanda suka fi kwarewa su ne kawai wanda za su dinga samun kuɗi a wannan market ɗin. Wanda suka fi kwarewa su ne wanda za su fi samun kuɗi a cikin wannan market ɗin. Akwai buyers, akwai sellers. Let's assume yanzu ku ɗauka a ce nan muna da group A and then muna da group B. Wannan group A ɗin, let's say akwai mutane like guda 100. Wannan group B kuma like akwai mutane guda 200. So a tunanin ku, idan aka sa igiya aka ba ma wannan group A ɗin da wannan group B ɗin, su waye za su fi jan wasu? Like group B ne za su fi ja. Saboda me? Saboda group B like sun fi yawa. Kun gane ba? Like sun fi yawa. So a wannan market ɗin abin da yake faruwa kenan anytime: buyers and sellers, group A and group B. Kai kuma ta yadda zaka gane cewa wani group ne ya kamata ka shiga a kowane lokacin za ka yi trading shine ka je ka iya trading, ka je ka iya trading, ka je ka understanding trading from beginner level, intermediate level and then advanced. Sannan ka zo ka building edge naka and then ka back testing. Wannan shine abin da zai taimaka maka anytime, like ka san wani group ne zaka shiga, group A ne zaka shiga ko group B ne zaka shiga. Idan wannan group B ɗin nan suka ja wannan group A ɗin nan, so duka kuɗin da wa'innan group like A ɗin suka sa ya dawo hannun wa'innan group B ɗin kenan. Idan kuma like group A ne suka ja su, so duka kuɗin da wa'innan group B ɗin suka sa like ya dawo hannun wannan group A ɗin kenan. So kawai wannan shine abin da ake a wannan market ɗin. Like muna two type of traders ne, ya kamata ku san wannan anytime: group A and group B, buyers and sellers. Sannan kuma still muna da wasu like type of traders ɗin, su ne traders da muke ce musu retail traders and smart money traders. Abin da ake nufi da retail traders, like mu kenan, ma'ana mu like ƙananan 'yan kasuwa kenan. Like mu ne retail traders, maybe mu individual mutane, maybe mu da muke trading maybe da thousand of dollars haka da sauransu. So su kuma wa'incan like a ne kuma like na biyu kuma shine muke ce smart money traders. So kuma ina smart money ɗin nan like kamar su ne manya-manyan 'yan kasuwa, like su ne hedge funds kenan, wanda suna trading ne maybe da millions ko kuma billions. Kun gane ba? So wa'innan traders ɗin kala biyu su ne suke market ɗin nan. Anytime wa'innan smart money ɗin nan suna ƙoƙari su ga sun kwashe kuɗin wa'innan retail traders ɗin nan. Kun gane ba? Shi ma wannan abu ne wanda maybe za ku yi confuse. Shi ma dole bayan ka iya trading din, at least idan kana so ka fara making money da wannan market din, so ya kamata ka zo ka yi mastering exactly yanda wa'innan smart money din suke trading, yanda wa'innan smart money din suke trading. So wannan shine abin da ya kamata ku sani. Akwai retail traders, mu kenan, mu like mu ne ƙananan 'yan kasuwa, and then akwai smart money traders, like kalan manya-manyan, like kalan maybe banks, maybe kalan commercial bank, kun gane, like kalan central bank, su ma duka suna cikin wannan market din. So ku sani idan ku haɗa duka wa'innan financial market ɗin da muke da su, let's assume tun daga kan stock market, like maybe tun daga kan, let's say, Like stock market, crypto market, forex market, indices market, futures market. Wa'annan financial market ne dukansu wanda babu wata market da ta kai su a yanzu a duniya, ko physical market ko online, ba market da ta kai su. Idan kuka lissafa, za ku ga a rana kuɗin da ake trading a duka wa'annan market ɗin, maybe ban taɓa lissafawa duka na gani ba, amma around maybe zai kai maybe $10 billion, tunda iya forex market ana trading up to $7 billion each day. So kaga idan ka haɗa su duka, at least maybe ya kai, let's say, $10 billion kuɗin da ake trading kenan, kuɗin da ake buy and selling a market between like buyers and sellers, between like retail traders and smart money traders. So trading abu ne wanda like yana dan wahala, like zaka confusing anytime, maybe first time da ka shigo cikin trading. Amma idan ka tsaya, like ka samu mentor wanda ya san me yake yi, like mutum ya tsara maka roadmap, abin da zaka fi step A, B, C, D, E, kun gane ba? Wannan abin like zaka iya trading cikin sauƙi, like ba za ka sha wannan wahalan ba. So wannan shine. So kar kai tunanin wai sai ka yi shekara 1 ko shekara 2 ko shekara 3 kafin ka iya trading. Wannan is depend da wanda ka samu zai koya maka trading. So wannan shine abin da ake nufi da trading, like a simple explanation. Kawai market ce da ake business, business nan kuma ana yi buy and sell ne, like shine abin da ake yi, wanda kuma online ne za ka yi kayanka da smartphone naka da kuma laptop naka. So kuma na gaya muku maybe tools, application da website da za ku yi downloading. So zan ƙara muku bayani like in brief akan chart, yadda za ku understanding wasu abubuwa haka. So shine bayanin da zan muku for now. Idan muka duba yanzu daga nan wajen, already yanzu gashi mun riga mun buɗe chart namu. So yanzu muna kan chart ne na XAU USD, ma'ana like gold kenan da kuma dollar. Wa'annan asset ɗin guda biyu suna ɗaya daga cikin like major asset a duka wa'annan financial markets ɗin. Kusan babu wani asset da ya kai wa'annan, like maybe volatility ne haka da sauransu. So asset ne wanda suna da move sosai. Na farko kun san US dollar, like kuɗi ne na America, and then na biyu kuma like gold. So gold ma yana da ƙarfi sosai. Idan muka duba a duka wa'annan financial markets ɗin, like yanzu idan ka ɗauka idan a forex ne, so dollar ita ce kamar zamu ce king. Idan kuma like ɗauka a futures ne, like zamu ce gold shine king. Idan kuma like ka ɗauka a crypto ne, like zaka ce Bitcoin shine king, kun gane ba? Idan kuma like maybe ka ɗauka akan like indices ne, maybe zaka ce like Nasdaq ko S&P, kun gane ba? So like idan a stocks ne kuma, kusan for now zamu ce Apple ne kawai and Tesla. So duka wayannan financial markets ɗin, a dukkan su wayannan da na muku list, wayannan guda biyun, wannan asset ɗin da muke ce mai XAU USD, gold ne aka haɗa shi dollar ake trading, kun gane? Suna da matuƙar ƙarfi sosai a wannan market ɗin sosai. Wanda idan muka duba like daga nan yanzu, na gaya muku mun riga mun shigo cikin chart. Wannan shine abin da muke ce mai like candlestick chart. Wannan shine candlestick chart. Wannan candlestick chart ɗin nan da shi ake amfani wajen analyzing wannan financial market ɗin. Already muna chart kala kala, na muku explanation nasu maybe a previous video. Like muna da line chart, muna da bar chart, and then kuma muna da candlestick chart. So idan muka duba yanda kanan, like za mu zo da kanan danna, za mu ga wannan shine bar chart. Za ku ga bar chart ɗin nan ba zai baka dama like inda zaka analyzing market yanda ya kamata ba. And idan muka ƙara switching, maybe za mu mayar da shi line chart. Za ku ga shi ma wannan shine line chart. So shi ma still ba zai baka dama like understanding yanda market take ba ko. And idan muka switching kuma yanzu za mu mayar da shi, wannan shine candlestick chart. Wannan shine Japanese candlestick. Wannan Japanese candlestick ɗin da shi ake amfani yanzu wajen analyzing market, ka gane buyers ne a cikin market ɗin ko kuma sellers ne a cikin market ɗin, saboda wannan shine zai baka more information akan market ɗin nan complete, kamar yadda muke gani. So da farko yanzu abin da ya kamata ka fara understanding shine candlestick ɗin nan. Kafin kuma ka understanding candlestick, so yana da kyau ka understanding time frame. Time frame ɗin nan shine lokacin da kowane candle yake fitowa da kuma lokacin da kowane candle yake rufewa. Let's assume yanzu idan muka duba daga nan, yanzu ina kan monthly time frame ne. So wannan monthly time frame ɗin da nake yanzu, yanda zan duba daga nan maybe zuwa nan, ma'ana daga wannan range kenan, between wannan low nan zuwa wannan high ɗin nan, yanzu duk candle guda ɗaya nan yana matsayin like months ne, ma'ana 30 days. Da za mu lissafa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kun ga wannan like 13 kenan. So maybe like bara mu cire shi, let's say mai da shi 12. So kun ga wannan 12 ɗin nan, wannan dare, wannan range kenan. Wannan abin ya faru kenan like a shekara ɗaya kenan. A wata nawa kenan? A wata 12 kenan, like 12 months kenan, that is one year kenan. So duk candle guda ɗaya yana matsayin like kwana ɗaya ne, I mean yana matsayin wata ɗaya ne. Za mu ga tun daga time ɗin kawai gold yana yin buy ne, tunda anytime kusan gold yana yin buy ne, yana yin buy, saboda future abu ne wanda ana expecting zuwa gaba zai ta yin buy ne, zai ta yin buy ne. Yawancin duka asset ɗin ma idan ka duba future, za ku ga sun fi yin buy akan sell, saboda abu ne wanda daga ƙarami ne zuwa maybe duniya tana ci gaba ne, abin yana ƙara girma a kan sauransu. So wannan shine. So yanda muka duba yanzu muna kan monthly ne ba, duk candle guda ɗaya nan yana matsayin one month. So yanda a ce zan yi switching, like sai na koma maybe weekly. Kun ga da na koma weekly, kun ga yadda abin ya koma nan. So yanzu kuma na a weekly ɗin nan, duk candle guda ɗaya nan yana matsayin like week ne, that is 7 days kenan. Ma'ana sai ka haɗa candle guda huɗu a nan sannan zai baka one month. Kun ga a can wajen ai ya nuna mana candle ɗin guda 12 ne, amma da muka yi switching kuma zuwa weekly kuma, like yanzu ya dawo mana, let's say guda, ya dawo mana suna da yawa, ba zan iya riga ba. Za mu ga nan sai dai ka haɗa guda huɗu ne, maybe 1, 2, 3, 4 shine zai baka one month, 1, 2, 3, 4 shine zai baka one month, 1, 2, 3, 4 shine zai baka one month. Za ka yi taɗa, idan kana taɗa 4 4 4 4 4 4, za ga ya kama 12 daidai. Ma'ana nan yana matsayin like shekara ɗaya kenan. Wannan gabaki ɗaya range nan yana matsayin shekara ɗaya kenan. So da a ce zan ƙara switching kuma, maybe na kai na mai da shi let's say kan daily. So kun ga a daily kuma kun ga yanda abin ya koma nan. So a daily kun ga yanda ya koma, kun ga like ya koma da yawa. Ma'ana duk candle guda ɗaya nan yana matsayin one day ne, ma'ana 24 hours. Da za ka lissafa da kanan wannan range complete shine yake matsayin shekara ɗaya kenan. Za ga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, za ka lissafa ne. Ina ganin kwanakin da yake shekara, ina ganin like 362 ne ko kuma 63. So idan ka lissafa shine abin da za ka gani anan. So wannan shine time frame. Da za mu ƙara switching zuwa 4 hour, so abin da zai kama kenan. Idan 1 hour ne ma abin da zai kama, idan 15 minute ne haka, and then idan 5 minute ne haka. So wannan shine time frame. Time frame shine abu na farko da ya kamata ka fara understanding. Time frame ɗin nan shine lokacin da kowane candle yake fitowa da kuma lokacin da kowane candle yake rufewa. So wannan shine abu na farko. Sannan like za ku ga wasu na sa chart nasu kala kala, wani like green, wani like wani red, kun gani? Ni kuma nan zan iya ce muku like wannan kaman like gray color ne, ko kuma ce muku like kawai like green, I mean black and white. So wannan black and white ɗin nan, wannan already kun san a wannan candle ɗin nan muna da bullish, muna da bearish. So wannan white nan shine bullish, ma'ana yana nuna baka buyers ne a market din. Wannan black din kuma shine bearish, ma'ana yana nuna baka sellers ne a wajen. So haka candle din suke, like za ku ga bullish and bearish, bullish and bearish. Kai first time da ka buɗe naka za ka gan shi green and red ne. So ka bar shi green and red ɗin nan saboda ka fara understanding. Idan so da ka bai za ka iya switching ka canza any color da kake so idan ka gane trading. So wannan shine abin da ya kamata ku sani for now. So wannan shine time frame. After kun san time frame kuma, like sai ku san wannan candle din. So wayannan candle din, kamar yadda ga muku, Japanese candlestick. Japanese candlestick like yana open ta ƙasa, bullish kenan, and then yana like closing ta sama. Bearish kuma yana open ta sama and then yana closing ta ƙasa. Let's assume yanzu daga nan like mu ɗan yi gefe da wannan, sai mu zo daga nan yanzu mu ɗauka kowane candle ɗaya daga cikin nan. Yanzu idan muka ɗauka like bullish candle, idan ka duba naka za a color ɗin bullish candle, like za a gan shi green color ne, ko za a gan shi green color, yes. Sannan muka duba kuma like at the same time bearish candle, shi kuma idan ka duba naka a color ɗin da naka yake kenan yanzu, idan baka canza mai color ba, shi kuma za a gan shi a red color ne. So wannan shine bullish, wannan shine bearish. So wannan duka candle ne wanda suna da abin da muke ce mai body. Wannan shine body din, wannan shine body, wannan shine bullish candle, wannan shine bearish candle. Bullish candle and bearish candle, ma'ana bullish yana nuna maka alaman tashi kenan, buyers ne a market din. Bearish kuma yana nuna maka alaman like faɗuwa kenan, ma'ana like sellers ne a market din. So wannan shine body na wannan candle din. Shi wannan bullish din yana open ne ta nan and then zai closing ne ta nan. Shi kuma wannan bearish din yana open ne ta nan and then zai closing ne ta nan. Yanzu idan wannan yana matsayin 24 hours ne, ma'ana one day kenan, daily candle kenan. Lokacin maybe da candle din ya buɗe, ya buɗe ta nan, zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya, zai tafiya. Lokacin da wannan 24 hours din zai yi, maybe idan ya kawo nan zai closing, shikenan wannan ranar ta riga ta kare, wani kuma zai ƙara fitowa. Idan kuma wannan bearish ne, shi kuma like zai open ta nan, shi ma idan like 24 hours ne, ma'ana daily kenan, like zai open ta nan, maybe zai fara tafiya, zai fara tafiya zuwa lokacin wannan 24 hours zai ƙare, zai closing, shikenan wannan ranar ta ƙare, wani another wani candle din zai ƙara fitowa. So wannan ya is depend ne da buyers ne suka shigo market din ko sellers ne suka shigo market din. So a kowane candle kuma most of the time akwai abin da muke ce mai wick. Abin da muke samun wick a cikin candle din, za ku ga dan wani alaman zare. Maybe most of the people suna confused. Wannan wick din like kaman kasawa ne na kasuwa, kaman kasawa ne na kasuwa. Yanzu misali, yanzu wannan bullish candle ɗin nan, lokacin da candle din ya fito, instead of candle din direct da ya fito ya sama, sai bai yi sama ba, sai da candle din like ya fara yin ƙasa, kamar yadda muke gani, ya fara yin ƙasa, ya fito dai a red candle kenan. A red candle ya fito, ya fara yin ƙasa, ya fara yin ƙasa, ma'ana sellers sun yi pushing market din can kuma like sai buyers suka zo suka shi market din, sai wannan buyers din da suka pushing market din zuwa sama. Kun gane? Suka pushing market din zuwa sama, sai suka kawo shi wannan level din. Daidai time da candle din zai close kuma like sai sellers suka yi pushing market din. Kun ga kenan a nan sama an samu kasawa, a nan ƙasa ma an samu kasawa, ma'ana wick kenan. Wannan shine wick. So kusan kowane candle za ku ga yana da wannan wick ɗin nan. Wannan shine open din shi, wannan shine like closing nashi, wannan kuma shine body nashi. Wannan high din shi, wannan low nashi. Shi ma wannan yanzu haka a nan sama shi ga akwai wick, a nan ƙasa ma ga akwai wick. Ma'ana lokacin da candle din ya fito nan, sai da ya dan fara yin sama, ya fara yin sama, buyers suka pushing market din, suka pushing market din, and then kuma sai fara dawowa like yayi ƙasa, yayi ƙasa, yayi ƙasa, har sai da ya kawo wannan level. Lokacin zai yi closing kuma sai buyers suka dan yi pushing market din haka. Kun ga shi ma anan an samu like kasawa kenan, an samu wick a ƙasa, an samu wick a sama. So most of Most of the people suna confusing akan wannan. Wannan shine abin da kowane candle yake. Ina fatan kun gane wannan. So idan muka duba, wannan shine candle din daga nan za mu gan su, like wannan shine bullish candle kamar yadda muke gani. Za mu ga body na shi nan, ga wick na a saman shi, and then kasan shi ma ga wick nan, kuma yayi open ne ta nan, yayi closing ne ta nan. Da yayi closing sai wani ya fito. So za mu ga nan kuma ga bearish candle, wannan black din shi ma ga inda candle din yake, like yayi open ne ta nan sama, shi ma ga wick na kasan shi, and then yayi closing ta nan, sai kuma wani ya fito. So za ku yi ta gani wannan bullish nan da bearish nan yana ne between buyers and sellers, buyers and sellers, buyers and sellers. So wannan shine abin da ya kamata ku sani for now kenan. Sannan instead of any time a wannan market din, yanzu za mu switch, like za mu koma maybe zuwa kan daily time frame. So idan muka duba, za mu ga a daily time frame ga yadda candle din ya buɗe nan. So abin da ya kamata ku sani a nan shine nan duk kowane candle a nan yana matsayin day ne, ma'ana 24 hours. Yanzu kamar yanzu wannan candle din da yake nan, kamar yanzu za mu ga yanzu time din da wannan candle din ya rage ya closing, za mu ga time din da kanan, za mu gani kanan sauran 6 hours and 18 minutes. Yayin the more 6 hours and 18 minutes ɗin nan yayi, so wannan candle din zai closing, another wani candle kuma zai fito, candle din gobe kenan. Goben ma idan yayi haka ne. So haka candle din suke kamar yadda muke gani. So sannan akwai like market structure. Like market structure muna da phase kala uku ne: muna da bullish, muna da bearish, muna da sideways. Market structure is very very important. Ya kamata ka understand the market structure, shine abu na farko da ya kamata ka sani bayan ka san wa'ancan abubuwan kenan. So market structure ɗin shine abin da zaka dinga dubawa anytime, shine abin da dinga nuna baka bias naka a market. Ma'ana idan ka tashi zaka trading, like buyers ne ko kuma like sellers ne. Idan buyers ne a market din ka kenan, a ranar zaka dinga expecting buy ne kawai. Idan kuma sellers ne a market din, kaga a wani ranar kawai zaka dinga expecting like sell ne kawai. So dole zaka understand the market structure. Market structure is very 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 important. So idan muka duba da kanan phase nan, let's assume yanzu da kanan side din zuwa nan, kamar yadda muke gani, wannan complete market nan ta tafi a bullish trend ne, ma'ana market nan ta tafi a bullish trend, market nan buyers ne a wajen kenan. Like nan ka kuyi la'akari da maybe wannan daily time frame din kai ku ɗauka ina kan lower time frame ne, maybe lower time frame, yes. So a nan wajen idan muka gani market structure ɗin da yake badawa, wannan market tana tafiya bullish trend. Ta ina ne kasan wannan market tana tafiya bullish trend? Saboda idan muka duba da kanan market nan, wannan shine higher low, sai pushing off ya zo nan sama zuwa higher high, sai aka samu pullback kamar yadda muke gani, that is correction kenan. Anytime market idan tana tafiya up trend, ba wai miƙewa kawai take ba, ba wai kawai za ta tafiya direct money, no, dole za ta dinga bada wannan correction din. So market ta tafi da kanan higher low, ta yi pushing higher high, ta ƙara tafiya higher high, ta ɗan ƙara wani pullback, ta ƙara pushing off, ta ƙara dawowa, ta ƙara pushing up. So the more kaga market tana nuna baka structure ɗin, wannan structure da yake nuna baka market ɗin tana tafiya bullish trend. So ta ina za ka ƙara tabbatar da yes, wannan market ɗin tana tafiya bullish trend? Saboda yana breaking wannan high ɗin. Kun ga ya yi breaking wannan high ɗin, da ya breaking wannan high ɗin, wannan shine break of structure. Maybe after ya breaking wannan high ɗin, maybe ya mana offer like wani fair value gap, market ɗin ta ci gaba da tafiya sama. Kuna gani ba? Sannan at the same time kuma maybe da ya zo nan ma gashi, maybe ya ƙara breaking wannan high ɗin, da ya ƙara breaking wannan high ɗin kamar yadda muke gani, sai kuma ya pull back. Kuna gani ba? Sai like ya pull back, maybe ga wani fair value gap nan, ya tapping fair value gap din, market ɗin ta ci gaba tafiya bullish trend. So wannan yana nuna baka cewa direction ɗin wannan market ɗin completely yana tafiya a bullish ne. So idan muka duba da kanan kuma, kamar yadda kuke gani, za ku ga like ga wani example nan, za mu ga wannan range ɗin maybe daga nan zuwa nan, za mu ga complete wannan range kuma shi kuma yana tafiya a downtrend ne. So anytime idan market ɗin ma tana tafiya a downtrend, kamar yadda na gaya muku, like ba wai maybe ko ya ta miƙe mana kawai straight, no, still shi ma zai dinga bada wannan style ɗin ne. Za mu gani zan sai daga nan, sorry, zuwa nan, and then nan zuwa nan. That is wannan yana nuna baka cewa direction ɗin wannan market ɗin yana tafiya a downtrend kenan. Za mu ga like da ya to daga nan ai, kun ga daga nan wannan shine higher high ɗin, ya to higher low, ƙara pushing higher high, ya dawo haka, ƙara pushing, ya dawo haka. So duk time ɗin da ya zo shi ma nan, idan muka duba exactly kalan abin da ya faru a can, like idan muka duba duk time ɗin da ya zo nan, like za mu ga yana breaking wannan low ɗin. Kun ga ya yi breaking wannan low ɗin ba? Kuna gani ya yi breaking wannan low ɗin. After ya yi breaking wannan low ɗin, sai ya trade ɗin ya ɗan yi pull back. So after ya yi pull back, kamar yadda muke gani, sai ya tapping wannan level ɗin, sai ya ƙara dawowa. So da ya ƙara zuwa gashi, kamar yadda muke gani, ya ƙara breaking wannan level ɗin. So kuna gani dai complete yanzu daga nan point ɗin nan, wannan range nan, complete market ɗin ta to a down trend, and then kuma daga nan kuma range nan shi kuma market ɗin sai ta koma up trend. Ma'ana a nan level ɗin da like sellers ne, nan kuma buyers sai suka ansa market ɗin. So anytime market tana iya canza maybe daga like down trend maybe zuwa up trend, ko kuma maybe daga like up trend zuwa down trend. So za ku ga wannan shine example za mu gani like down trend, wannan kuma shine example na up trend.
So wannan shine phase guda biyu wanda za ka yi focusing a kansu idan dai like kana so ka fara trading kuma ka fara making money. Sannan at the same time kuma like akwai phase wanda muke ce mai like sideways. Shi kuma wannan sideways din shine like kamar ranging kenan. Let's assume mu ɗauka wannan level din. Kun gani, wannan like ranging kenan. Market na tafiya between like sideways kenan, like support and resistance kenan, ta sama ta kasa. So a kalan wannan level din, idan kana so like ka dinga yin trading normal cikin kwanciyar hankali, wannan ba phase bane za ka dinga shiga cikin trading. Kuna gani ba? Anytime na gaya muku, number one, market tana tafiya like, let's say, uptrend. Uptrend yana bada haka, na farko kenan, phase na farko kenan. And then phase na biyu kuma like market na tafiya maybe a downtrend. Shi kuma downtrend yana bada kalan wannan style din. So phase na ukun kuma shine like wanda market take tafiya a sideways kenan, wanda na baku example na karshe. Ga market na tafiya like ranging kenan haka between support and resistance. So wannan phase din as a trader gabaki ɗaya kaka dinga focusing akan shi. Kamar yadda muke gani, wannan ba phase bane wanda like zaka dinga focusing akan shi as a trader. Kawai zaka yi focusing a wannan phase ne, wannan na farkon, like uptrend, ka san kawai buy zaka dinga looking, ko kuma kai focusing a downtrend, ka san kawai sell zaka dinga looking. Nan gashi zamu gani ga higher high, higher low, higher high, higher low. Nan kuma lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. And then wannan kuma sideways. Sideways kuma nan saman shine like resistance, kasan kuma shine support. I think wannan shine bayanin da zan muku for now, saboda like gas ina ya kare, ban da wani energy yanzu kuma zan iya cigaba da bayani. So kuma bana so na ja like wannan bidiyon maybe ya tsayi, ya kalan tsayin nan sosai haka. Already yanzu ban sani ba, amma na san wannan bidiyon ya fi 20 minutes. So wannan shine bayanin da zan iya muku for now akan trading. Sannan idan muka duba like mutanen da suke tambaya, maybe suna so shiga 101 mentorship nawa, like inda zan yi guiding naka akan trading, inda zaka zama full time day trader, like maybe in less than 3 months ka zama funded trader. Already na muku bayani sosai akan funding account da sauransu, wanda baka needing kuɗin da zaka fara yin trading. Idan kana so maybe ka shiga wannan mentorship nawa, zaka iya dubawa link na farko da yake kasan wannan bidiyon description, akwai link. Idan kai clicking, maybe zaka mun DM, zan tura maka full details akan mentorship din. Idan kana da interest, maybe zan tura maka sai ka shiga. Sai muka duba, maybe wannan shine cikin community na, wannan like private community nawa kenan, Discord. Sannan kuma akwai like public community nawa, shi kuma a Telegram ne, wannan kowa zai iya shiga. Idan ka duba a wannan bidiyon, shi ma zaka samu link din. So idan muka duba cikin Discord din, ga in cikin Discord din yake nan, zamu gani Abdul Tech. Wannan bayani ne complete akan community. Idan muka duba na, idan mutum ya shiga zai verify kan nashi. Sannan muka duba da kanan, like maybe da kanan ga wajen maybe members nawa, kalan student nawa kenan. Already za ku gani kalan maybe trade nasu da suke placing. Za ku gani already duk wani wanda yake cikin wannan community yanzu mutum da kanshi zai iya placing trading, baka needing wani signal a wajen kowa. Sannan most of the time muna yin maybe live. Idan muka duba kamar yadda muke gani, so za ku gani wannan student nawa ne wanda suke cikin wannan community. Za ku gani yadda suke shiga suke trading maybe da kansu. Za mu gani wannan wanda like muke 101 mentorship kenan. Za mu ga analyzing nasu ne da suke shiga market kamar yadda muke gani. So wannan shi ne da muka duba. Za ku gani ga wani setup nan da wani ya shiga, ya yi amfani da liquidity ne complete. Za mu ga shi ya kawo shi a TP nashi. Like za mu ga wannan, like wannan student nawa ne. Wannan shine private mentorship nawa. Za mu ga like ga wannan. So kai ma idan kana so like maybe ka shiga private mentorship nawa, wanda zan yi guiding naka step by step yadda zaka zama full time trader, like za ka iya duba a wannan bidiyon description. And then kuma ka kumanta, duk wani bidiyo maybe da kuke so na muku, ku kuma like dropping comment a comment section. And then kuma like ku mun liking wannan bidiyon, maybe ku sharing wannan bidiyon domin wasu gani su amfana. Sannan at the same time kar ku manta ku danna mun subscribe. Peace out.